Assalamu alaikum jama'a. A yau bidiyo na da na zo da shi, na zo muku da wani application wanda yake da amfani sosai a wayar Android. Shi dai wannan application ɗin yana yin abubuwa guda uku ne manya masu amfani sosai. Abu na farko shine yana haɗa hoto waje ɗaya guda biyu ko uku. Sannan abu na biyu shine yana editing na hoto, professional editing. Sannan abu na uku muhimmi wanda dan shi ne bidiyon nan ma, shine yana screenshot na gaba ɗaya complete page ba tare da ya raba maka ba. Ina fata kun gane abin da nake nufi. Musamman ga masu karatu. Yawanci in mutum yana harkar karatu, yana karance-karance na intanet, akwai abin da zai gani yake so ya ɗau hoton pejin gaba ɗaya, ba wai ya raba mai shi ba. To wannan bidiyon zai nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan application ɗin wajen ɗaukar hoton peji complete gaba ɗayan shi. Ku yi subscribing channel ɗina, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyo na masu amfani zafafa irin waɗannan su wuce. Shi dai wannan application ɗin za ka shiga Google Play Store ka sauke shi. Shi ne wannan application ɗin. Na sa link ɗin a description na bidiyo na, wanda in ka taɓa link ɗin zai kawo ka nan kai tsaye, sai ka sauke application ɗin. Bayan ka yi download ɗin application ɗin, sai ka shiga cikin shi, kai allowing access. Wannan shine interface na application ɗin. Ga abubuwa guda uku da yake yi daga ƙasa. Akwai web capture, akwai stitch photo, akwai markup photo. Web capture shine screenshot dogo da zai na gaba ɗaya site. Sannan stitch photo shine ya haɗa hotuna guda biyu ko uku ko fiye da haka waje ɗaya. Sannan abu na uku shine markup photo, shine editing na hoto. Bari in gwada markup photo. Misali, na ɗau wannan hoton zan yi editing ɗin shi. Let's say zan yi drawing. Yana da arrow da za ka yi drawing da shi. Kun ga wannan arrow? Misali, na zana arrow zai taɓa nan. Kun ga na zana arrow? Zan yi saving ɗin shi. Na yi saving ɗin wannan hoton. Ina fata kun gane. Abu na gaba da yake shine stitch photo. Ka haɗa hoto biyu ko uku waje ɗaya ka liƙe su. Misali, zan zaɓi wayannan hotunan, apply. To za ka iya yanke shi ma da almakashi. Kun gani? Misali, na ɗan yanke na sama, can saman ma zan ɗan rago shi. Wannan good yayi, sai kai save. Wannan hotuna na haɗa su waje ɗaya. Abu na ƙarshe da yake wanda shine main, shine web capture. Za ka yi screenshot na gaba ɗaya page in kana so. Zan je web capture. How to use it? Number one, an ce input or share URL to screen master. Za ka je ka kwafo address na page da kake so ka yi ɗau screenshot ɗin shi ka saka a nan, ko kuma ka yi sharing ɗin shi. Ina fata kun gani. Abu na biyu, wait for the page to be loaded completely, then click capture button to capture the page. Ka bari ya gama loading gaba ɗaya in ka je ka ɗauko page ko ka ɗauko address nashi. In ya gama loading, sannan ka taɓa capture button. So zan je pejin da nake so zan yi screenshot nashi. Misali wannan pejin ina so zan yi screenshot ɗin shi. Za ka yi screenshot complete ɗin shi, za kuma ka yi screenshot na wani yanki nashi yanda dai kake so. Ka taɓa wajen address ɗin nan. Ga alamun sharing nan kusa da copy, sai ka taɓa wajen. Ga web capture, sai ka yi sharing a nan. Za ka iya copy ɗin address ɗin ka je can ka sa, za ka iya kai sharing. Ina fata kun gane abin da nake nufi. Misali, ni sharing zan yi, ga web capture, sai ka shiga web capture. Za mu jira ya gama loading. To wannan shine page da nake so zan screenshot. Daga ƙasa a biyu ga sunan, capture whole page, ka ɗau hoton duka page. Abu na biyu kuma aka ce end here and capture. Daga inda ka tsaya za ka ɗau screenshot ɗin shi. To bari in gwada capture whole page, duka page. Na ɗau hoton duka page. Bari in nuna muku. Kun gan shi nan? Abu na biyu shine end here and capture and capture. Za ka yi ta tafiya har sai inda ka tsaya. Misali, iya ƙarshen labarin nake so zan tsaya. Nan ne ƙarshen labarin. To zan ɗan hoto nan. Kun gan shi? Zan je na nuna muku shi a gallery domin ku gansu gaba ɗayansu wanda na yi aikin yanzu.
Ga folder ta Screen Master. Abubuwa huɗu da na yi aikin su ga su nan. Abu na farko, editing da na yi na hoto, ga arrow ɗin da na yi editing. Abu na biyu, hotuna guda biyu da na haɗa, ga su nan. Abu na uku, peji da na ɗauka complete ɗin shi, ga shi nan. Za ka iya buɗe shi sai ka karanta shi. Kun ga na buɗe shi tun daga farkon shi har ƙarshen shi, zan ta karanta, zan ta karanta har ƙarshen shi. Abu na ƙarshe shine iya inda nake so na zaɓa zan na screenshot. Kun gani, ba duka pejin ba. Gashi nan daga farkon inda na screenshot har zuwa inda na tsaya ƙarshen labarin, banda can ƙasa. Wannan shine inda ake amfani da wannan application, kuma na san zai amfane ku sosai, musamman masu karatu irina. Za ku ji daɗin shi sosai. In kuna karatu za ka yi screenshot complete pejin ka, ka zo ka duba shi a hankali daga sama zuwa ƙasa, ba wai ya zama na ya gutsutsura ma shi ba. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan kana da wata tambaya ko wani ƙarin bayani ko wani abu baka gane ba kake neman ka gane, ku yi min magana comment section, zan ba ku amsa cikin gaggawa. Kun sani, sai an jima.